Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na birnin Tel Aviv don taunawa da takwaransa Yoav Gallant. Ana sa ran zai matsa lamba domin rage hare-hare a Gaza. Washington na ƙara fuskantar wariya a goyon bayan da take ba Isra'ila.
Israel says it remains determined to dismantle Hamas in Gaza.
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta ce ƙudurinta na ganin ta kawo ƙarshen Hamas a Gaza bai canza manufarta game da yaƙin ba. A ranar Lahadi, ƙasashen Birtaniya da Jamus da kuma Faransa suka buƙaci tsagaita wuta mai ɗorewa sakamakon mutuwar fararen hula da dama. Jami'an Hamas sun ce an kashe akalla Falasɗinawa 110 a Jabaliya, babban sansanin 'yan gudun hijira da ke Gaza. Isra'ila ta bayyana cewar tana kaiwa gine-ginen 'yan ta'adda hari. Kamfanin mai na BP da kuma kamfanin fito na duniya Evergreen sun bi sahun jiragen dakon kaya ta ruwa wajen dakatar da amfani da tekun Maliya wajen jigila. 'Yan tawayen Houthi da Iran take goyon baya na kai hare-hare kusan kowace rana tun bayan ɗaukar matakin soji da Isra'ila ta yi a Gaza. Wani jirgin ruwan ƙasar Norway da aka kai wa hari da wani makami da ba a bayyana irinsa ba ya aika da saƙon neman taimako, nan take kuma jirgin yaƙin Amurka ya kama hanya don kai agaji cikin gaggawa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗin ta ce Falasɗinawa huɗu sun mutu sakamakon harin sojin Isra'ila yayin arangama a sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar yamma da kogin Jordan. Al'amarin ya faru a sansanin Fara da ke kudancin birnin Tubas. Mutanen da aka kashe 'yan tsakanin shekaru 17 ne zuwa 24. Tun bayan ɓallewar rikici ranar 7 ga watan Oktoba, an kashe akalla Falasɗinawa 300 a gabar yamma da kogin na Jordan. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Sabiya sun bayyana cewar nan gaba kaɗan 'yan adawa za su gudanar da zanga-zanga saboda zargin tafka kurakurai a zaɓen da aka yi ranar Lahadi.
The Serbia Against Violence coalition is calling for the annulment of Belgrade's.
Wakilin BBC ya ce gamayyar masu yaƙi da tashe-tashen hankula a Sabiya ta buƙaci a soke zaɓen Belgrade biyo bayan zargin jam'iyyar Progressive mai mulki da aringizon dubban ƙuri'un 'yanci rani waɗanda ba su da izinin zama a ƙasar. Rasha ta sanar da goyon bayan sakamakon zaɓen. Rundunar sojin Somaliya sun karɓi aikin tsaron fadar shugaban ƙasar da kuma zauren majalisa, wadda dakarun tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen Afirka suka karɓi ikonta. Jami'an tsaron Somaliya sun fara ɗaukar nauyin tsaron ƙasar yayin da dakarun ƙungiyar ƙasashen Afirka ATMIS suka fara janyewa.
For President Hassan Sheikh Mohamud, this is a sign that the effort to build the
Wakilin BBC ya ce ga shugaba Hassan Sheikh Mohamud, wannan alama ce da ta nuna aikin sake tsara sojojin ƙasar ya fara aiki. Da a shekara ta 2017 dakarun ƙungiyar ƙasashen Afirka suke aikin kare gine-ginen gwamnati daga hare-haren masu iƙirarin jihadi. Ƙarshen labarin duniyar kenan.
To a gaida Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ku ji a labaran duniya, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya isa Isra'ila domin tattaunawa da jami'an gwamnati kan kiraye-kirayen ƙasashen waje na tsagaita wuta a Gaza. Amurka dai na fuskantar matsin lamba da yin kira ga Isra'ila ta kare fararen hula a yaƙin da take yi da Hamas. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ana dai kallon wannan ziyara a matsayin wani gwaji ga gagarumin goyon bayan gwamnatin shugaba Biden ga Isra'ila. Manyan ƙasashe aminan Amurka da suka hada da Birtaniya da Faransa da Jamus duka sun ƙara ƙaimin kiraye-kirayensu na tsagaita wuta. Shugabannin ƙungiyar Hamas sun ce hare-hare ta saman Isra'ila sun hallaka Falasɗinawa akalla 110 a cikin kwana guda kacal a ranar Lahadi. Isra'ila dai ta ce ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta kaucewa kai hari kan fararen hula. Mai magana da yawun ƙungiyar ba da agaji ga Falasɗinu ta Red Cross, Nebal Farsakh, wacce ke birnin Ramallah, ta shaida wa BBC cewa fararen hula a Gaza na rayuwa a cikin hali na karuwar mummunar ukuba.
The situation is beyond catastrophic, just overwhelming.
Ta ce halin da ake ciki ya wuce a kira shi mummunan bala'i, ya wuce misali. Abin matuƙar baƙin ciki ne da ɓacin rai. Agajin jin kan da ke shiga cikin Gaza ya zuwa yanzu da ƙyar yake isar kashi 10% na yawan mutanen da ke buƙata.
Muna ganin yadda mutane ke fama da matsananciyar yunwa, ba sa samun abinci da ruwan sha, har ma da wutar lantarki. Suna zaune a matsugunan da ba su da kariya daga yanayin tsananin sanyi, suna tserewa lugudan wuta, kana yanzu dole su ƙara tserewa.
From the bombardment, and then they have to flee again.
A cikin ƙarshen mako ne ƙasar Faransa ta yi kiran da a gaggauta kwakwarar tsagaita wuta a Gaza, a yayin da Birtaniya da Jamus suka yi kira da a tsagaita wuta mai ɗorewa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. A daidai lokacin da al'ummar Tudun Biri a jihar Kaduna ke neman a biya su diyya kan harin bom bisa kuskure da ya kashe gwamman mutanen su. Su ma al'ummar Mutunji a jihar Zamfara sun koka kan yadda gwamnati ta yi biris da alkawarin da ta ɗauka na biyan kuɗin maganin waɗanda wani hari makamancin wannan ya shafa fiye da mutane 150 a ƙauyensu. Sun kuma ce harin na bom da ya faɗa wa mutanen garin ya yi sanadiyar mutuwar wasu da dama, yayin da har yanzu suke ɗaukar nauyin jinyar 'yan uwansu da ke asibiti. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
'Yan watanni da wani harin bom bisa kuskure ya afkawa al'ummar garin Mutunji da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maru a jihar Zamfara. Mutanen garin sun koka kan yadda gwamnatin jihar ta yi biris da alkawarin da ta yi da ɗaukar nauyin magungunan waɗanda ibtila'in ya afkawa. Malam Lawali Marafa wani uba ne da harin ya shafi ɗansa, wanda kuma yanzu ke kwance a asibiti.
Tsakani da Allah, abu ya faru gare mu cikin garin mu ba su ba tsammani. Har su suna kasuwa, Allah ya jarabce su, barayi suka zo suka masa attack, za su gudu, suka ce uban dai gudu suka halle suna cin kasuwa. Mutane suka tsoro ko kwanta suka kwashe kayayyakin da suke so ba za su gudu. An yi tsammanin sun gudu, a cewa gudu suke ba. Sai abin su gudun suna kwashe kayan suka sun dawo. Suna dawowa sai su Allah ya kawo jirgin su ya hada ya hada. To ya haɗa aka ce mu nan take aka shiga mutum 71, ba idan wanda suka ji rauni wajen mutum 38. Wani ke yi mutu sai ta kaji da za ta ɗauka ta kaji taimaka mutane a kawo asibiti. Babu taimakon da ya biyo baya. Ƙarshe wallahi muka ji da su mu samu a taimaka mu. Masu asibiti suka ce wallahi ba su sake ba da maganin su sai an ba da kuɗi, sun suna su wanta bashi. Sun kafa mata aiki ba su haka ba. Ina da ɗaki guda, Allah na rasuwa guda yana nan da hanyar cikin kita wahala kan kai wata 13 wallahi. An buge, an kai mai kafa, sannan ije su guda kuma ta mutu, an buge ta mutu, za ta bace guda. Wallahi sai da duk kuɗin da nake su ina da abubuwan da su sai wallahi har gona ta su kuma wallahi sai da su.
Bayan faruwar lamarin, al'ummar garin na Mutunji sun haɗa kai inda suka so tuntuɓar gwamnatin jihar ta Zamfara domin jin inda aka kwana akan alkawarin da ta ɗauka. Sai dai shiru, in ji Kasuma Adamu, wanda shine mai magana da yawun jama'ar garin.
Kamar yadda duniya ta sani, a shekarar da ta gabata al'ummar wannan gari na Mutunji sun shiga wani ibtila'i.
Wasu mazauna yankunan da matsalar rashin tsaro ke addaba sun ce har yanzu lamarin bai sauya ba, domin ko da yaushe ba su samun yin bacci da idanu biyu rufe. Yankunan karamar hukumar mulkin Gwaranyo na daga cikin wuraren da lamarin ya fi kamari kwanan nan a jihar Sokoto, domin kusan kullum sai an samu rahoton kai hari a yankin. Ko a ƙarshen makon da ya gabata an samu rahoton kai hari a garin Takakume, inda bayanai suka nuna cewa an kashe mutane shida, aka yi garkuwa da wasu mutum 15. Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci a Najeriya, na daga cikin masu bibiyar lamarin tsaro a Najeriya.
Waɗanda hare-hare wanda aka kai satin sama a Kojiyo, da ainihin mabiyin kwana guda bayan harin Kojiyo shine hari na Caco, da wannan gari kuma wannan hari kuma wanda aka kai Kwakwazo jiya, duka waɗannan 'yan bindiga ne waɗanda suka yi kaka gida gabacin Isa da Sabon Birni, waɗanda ainihin ke kara kai na waɗanda adda dabobi sun yi 50 gabacin Isa da Sabon Birni. Dukkan al'amuran da ke faruwa yankin na gabacin Sokoto babu wani bakon al'amari, kuma babu wani ɗan gabacin Sokoto wanda bai san da haka ba. Mun sha waɗi, mun sha nanatawa.
Ko jiya Lahadi an waye gari da kai hari a garin Kwakwazo, duk a ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo da ke gabacin Sokoto. Na kuma zanta da ɗan Galadiman Kwakwazo, Nasiru Galadima, akan wannan harin da aka kai a yankin nasu.
Irin 12 sauran haka, mutane na zazzauni kawai sai suka ga barayi da yawa sun shigo cikin gari. To lokacin da suka shigo cikin gari suka na harbe-harbe, mutane suka tarwatse, kowa dan ɓoye haka dai. Shine suka tattara dai waɗanda suka tattara gida-gida, suna biya gidajen da kila dama sun yi targeting ɗin gidajen ne ko ya ba mu sani ba. Shine suka bi gida-gida suna kamo mutane, inda suka kama kusan mutum dai zai kai 16, mutum 16. To akwai wani da cikin mutanen da suka kama ya nemi ya tsere, ya taka katanga, sai suka halbe shi, sai da hanjin suka fito waje. Yanzu haka yana asibiti kwanci.
To bayan sun tafi da su, sun kira waya daga baya?
A gaskiya har yanzu ba su kira kowa ba tukun, ba su kira kowa ba tukun.
Ok, amma dai kila jami'an tsaro sun samu labarin abin da ya faru a wurin.
Jami'an tsaro sun samu labari, amma dai ba wani response su zo suka.
Duba da yadda 'yan bindiga ke zafafa kai hare-hare a yankunan gabacin Sokoto, ya sa masu bibiyar lamarin tsaro ke ganin cewa kamar akwai bakin barayi da ke shiga yankin waɗanda ke addabar jama'a, kamar yadda Bashir Altine Goyawa ke cewa.
Tabbas baƙin 'yan bindiga kullum ana samun su. Shekaran jiya da aka yi wannan faɗa na Zurmi, 'yan bindiga waɗanda suka biyo ainihin ta Duci, sun ka biyo ta ainihin Kuryar Dambo, sun kayo ainihin Fakai, sun kayo Tsaika, Ɗan Manawa, Ɗan Gwandi, sun kayo Kamarawa, Ɗan Bokkolo, Kanan Bello Turji shi ya tare su, suna nan sun yi sansani tsakanin 'yan hako da Tafkin Hili.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, sai dai kakakinta a jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i ya shaida min cewa baya gari, ku yau ne ya dawo aiki. Duba da yadda gwamnatin Sokoto ke cewa tana ɗaukar matakai na shawo kan matsalar rashin tsaro, na tuntuɓi mataimaki na musamman ga gwamna akan lamuran tsaro, Kanal Abdul A. Usman mai ritaya, sai dai bai ɗauki dukkan kiran da na yi masa ba. Amma a wata ganawa da na yi da shi kwanan nan, ya ce suna kan ƙoƙari na kafa rundunar tsaro da za su yi aiki da jami'anta wajen samar da zaman lafiya a faɗin jihar Sokoto. Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da gurgunta arewacin Najeriya, duk da yake mahukunta suna kallon yadda matsalar ke faɗaɗa, sai dai sun fake akan cewa suna ɗaukar matakai, kuma wasu lokuta suna cewa suna samun galaba. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto.